Shugaban ƙasar Nijar na neman Rarara ruwa a jallo. An gano ƙarya Kiristocin Najeriya ke yi kan wadda ta yi ridda. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine shugaban ƙasar Nijar fa an ce yana neman Rarara ruwa a jallo bayan da wani faifan bidiyo ɓulla a masana'antar TikTok. Lalle Rarara dai ya shiga tasku, domin kuwa a halin yanzu ana ta neman sa kan abin da ya aikata a kwanaki, inda ya wasu maganganu akan shugaban ƙasar Nijar ɗin mai suna Tchiani. Tun bayan da Rarara ya wannan subul da bakan da ya ta yi wa Tchiani caccaka, inda ya ta kushe shi yana yaba Bazoum. To wannan lokacin ne fa 'yan Nijar suka hayayyabo wa Rarara, inda suka yi masa waƙar zagin ƙare dangi, inda suka ce kuma sai sun yi maganinsa. To a halin yanzu dai tun ba a je ko ina ba, shugaban ƙasar Nijar ɗin na neman Rarara ruwa a jallo, inda wani labari ne ya ɓulla a masana'antar TikTok. Ga faifan bidiyon sai ku gane wa idonku.
To fa ta faru ta ƙare. A yanzu yanzu nan ga wasu muhimman maganganu waɗanda suka fito daga bakin Dauda Kahutu Rarara. Ta wani gefen kuma, in ba ku manta ba, sun fito daga bakin injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda wannan maganganu sun janyo cece kuce, ko maganganun sun tada zaune tsaye a yanzu. Maganganun tsofaffin maganganu ne, sai yanzu maganganun suka dawo inda suke nema su dinga tada zaune tsaye a yanzu. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Dauda Kahutu Rarara ya ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar Muhammad Tani, wanda a ka'idance, in ba ku manta ba, Dauda Kahutu Rarara ba shi da damar da zai yi maganganu akan shugaban ƙasar Nijar, domin shugaban ƙasar Nijar ne, ba shugaban ƙasar Najeriya ba. Kuma Dauda Kahutu Rarara baya kaɗa makuriya, haka zalika ba shi da damar da yake da damar da zai yi maganganu a kansa. Ta wani gefen, shugaban ƙasar Nijar hifa mulkin soji yake, shi kuma Dauda Kahutu Rarara ana yi mishi mulkin farar hula. Dama a wannan lokacin, in ba ku manta ba, shugaban ƙasar Nijar Muhammad Tani bai ce komai ba, kuma sannan bai ce makala ba, sai dai ya ce mishi akwai abin da yake jira. A yanzu fa lokacin ya riga ya zo, domin shugaban ƙasar Nijar yana neman Dauda Kahutu Rarara ruwa a jallo, inda ya turo wa shugaban ƙasar Najeriya takarda a rubuce kan cewa lalle lalle a kai mishi Dauda Kahutu Rarara a raye yake buƙatarsa, domin yana buƙatar zai amsa mishi wasu muhimman tambayoyi na kan cewa na farko ya kira shi wato maye, sannan kuma ya kira shi maci amana, sannan ya kira shi butulu, ya kira shi kuma mayaudari, haka zalika ya kira shi mazambaci, sannan kuma ya kira shi maha'inci, sannan kuma ya kira shi mayaudari, ya kira shi maƙaryaci, ya kira shi da kalmomi daban-daban, wanda shi kamar yanda shugaban ƙasar Nijar ya amfani da ilimi, ya turo da takarda mai ƙarfi wanda ya haɗo su tare da muhimman lauyoyi, ko mu ce jigajigan lauyoyi wanda ake matuƙar ji da su a faɗin duniya, har lauyoyi mutum bakwai wanda ya turo da su. Kuma sannan wannan takarda dai tana nan a rubuce kan cewa lalle lalle shugaban ƙasar Najeriya ya tura da Dauda Kahutu Rarara a dokance, in ba haka ba kuma za a ɗauki mummunan mataki. Sannan idan ba ku manta ba, idan muka ƙara rugawa cikin wata magana, a lokacin da abin ya faru, a daidai lokacin da ake wannan takarda ba, in ba ku manta ba, masu garkuwa da mutane sun ɗauke mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a daidai wannan lokaci.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an gano cewa fa ƙarya Kiristocin Najeriya ke yi kan wata yarinya da ta yi ridda. A halin yanzu dai wani faifan bidiyo da ya ɓulla a shafukan sada zumunta, wani hoton wata yarinya ita ne ta karaɗe shafukan, inda ake ta maganganu kanta wai cewa ta bar musulunci, an kai ta kotu, musulunci za ta yanke mata hukuncin kisa. Wanda sai daga baya, to tun kafin nan kuma ana ta cece kuce, inda Kiristocin Najeriya suka samu baki suka dinga caccakar musulunci da sauran abubuwa, wanda kuma a yanzu halin yanzu maganan ya fito ƙarya ne, ba a yi wannan abu ba. Wanda hakan ne fa ya ƙara tabbatarwa da mutane cewa dama Kiristocin Najeriya akwai matsala. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bin Yesu Almasihu, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan sa'a. Sunana Reverend Evangelist Muhammad Muhammad Bishara Dole. A wannan yarinya da kuke gani sunanta Zainab, daga jihar Zamfara take. Ta bar addinin Musulunci ta shigo Kiristanci, Musulmai suka shigar da ita kotu wai za a yanke mata hukuncin kisa. Saboda ɗai kawai.
Kun dai ji abin da Pastor Mamman Mamman ya ce game da ita wannan yarinya. Wai me yasa dole sai ta hanyar ƙarya ne zaka kare addini? Hmm? Addini ba zai taɓa ginuwa ta hanyar ƙaryayyaki ba. Idan dai ba za ka iya gaya mabiyanka gaskiya ba, Kuma baka tabbatar da gaskiyar labari ba, to kada ka faɗi. Mu addinin mu cewa aka yi wala taqfu fi ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basra wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. As-sam jinka, wal basr ganinka, wal fu'ad zuciyarka, kullu ulaika kana anhu mas'ula, kowanne za a tambaye ka. Don haka kada ka faɗi abin da baka da ilimi game da shi. A musulunci kenan. Kowaye ne kai, musulunci bai baka dama don ka kare kanka ko ka kare addini ba kai ƙarya. Babu wannan. Kada ka yi ƙarya don kare addini ko kuma don kare kanka. Mu mun san cewa ƙarya ce wannan abin, ƙarya ne. Za mu ɗauko bidiyon ita wannan da kake ce ma Zainab, wadda ba Zainab ɗin ne ba sunanta, sunanta Aliya, kuma 'yar America ce, United States of America, America take, 'yar Texas ce, kuma ita ma musulunta ta yi daga Christianity zuwa musulunci. Wannan shi zai ƙara tabbatar muku da cewa sun gina addini akan ƙarya. Addini nasu ya ginu akan ƙarya, ya ginu akan rashin kunya. In banda tsabage rashin kunya, ta za ka ce wai ku dole ne, dole ne ta hanyar ƙarya za ku tabbatar da addinin kuna kan gaskiya? Yanzu sai ku saurari bidiyon ita wannan yarinyar mai suna Aliya daga United States of America, wadda aka ce tana Zamfara a tsare, wai an ce za a yi mata hukuncin kisa saboda ta anshi Christianity, ta bar musulunci. Which Mamman Mamman, wannan ya nuna mana cewa kai karara kai makaryaci ne, kuma ya tabbatar mana da cewa karara ba gaskiya kake gama mabiyanka ba. Wannan ya fita fili cewa duk abin da kuke gama mabiyanku ƙarya ne, kuma ya tabbata fili. Mu abin da aka gaya mana a musulunci shine in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ku ba ku da wannan. Mu a musulunci, idan kai magana dole sai ka tabbatar da maganar ta hanyar kawo hujja. Amma ku idan labari ya isko ku, ko na ƙarya ne, inda ya daɗi da kunnen ku, kuna ganin zai ba addinin ku kariya, sai ku ɗauke shi ku ci gaba da yaɗa wanda ƙarya ne. Su kuma mabiyan ku, kasancewa su tahiya suke da idanu ruhe, ba ruwansu da neman wai abin da ke gaskiya, babu ruwansu da neman authenticity na abin da aka faɗa musu. Idon su rufe suke ɗaukan abin da kuke gaya musu. Yanzu dai ga bidiyon Aliya, yar United States of America, wadda ake kira da Zainab a nan Najeriya, wadda aka kirkira labaran ƙarya a kanta daga Sahara Reporters, wanda Sahara Reporters su da ma muna da labarin cewa su aikinsu shine attacking musulunci, aikin nasu kenan. Yanzu ƙarya ta tonu, ta bayyana cewa ku maƙaryata ne, ta bayyana cewa ku masu yaɗa ƙarya ne domin a farfaganda ta addinin ku. Ta fita fili ba kwa tsoron Allah, ta fita fili ku maƙaryata ne, kuma ta fita fili ku Kristoci da kuke ganin kiman Mamman Mamman, maƙaryaci ne kuke kimantawa, maƙaryaci ne kuke gaskantawa. Yanzu mu saurara mu ji abin da ita Aliya take faɗi bayan da ƙaryar da Mamman Mamman ya yi. Idan ma kana ganin baka iya turanci ba, ka nemi wanda iya turanci ya fassara ma abin da Aliya take faɗi bayan ƙaryar da Mamman Mamman ya lafta.
Let me tell you the power of dua. Y'all, when I reverted, my Christian mom was not having it. Like, I was explaining to her, like, about a janaza and things like that, and she was like, "I'm being buried as a Christian." Some days she would support me and other days she wouldn't. But her biggest thing was she didn't want me to marry a Muslim. Subhanallah, I have made dua for my mom ever since I took Shahada. I just had two friends go for Umrah and make dua that Allah guides her to Islam. Now today, 7 months later, my mom is FaceTiming me, trying on hijab styles. She's reaching out to Muslims to find me abayas so that she can be prepared when we go to the masjid together. She calls me just for clarification on what baraka and dua is. She started to use inshallah and mashallah. And it's so funny because she just don't know. Every single day I'm making dua. She doesn't understand the power of dua right now, but inshallah she will. But all I got to say is, if it seems like your parents will never revert, don't give up on them. And don't doubt Allah subhanahu wa ta'ala. Because I know my mama gonna be Muslim.
Inshallah. I mean. So make dua, make dua now.